بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب في فضائل خديجة أم المؤمنين رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم. A darasi da muke karatu a littafin Muktasar Sahih Muslim, har yanzu muna karatu a cikin kitabu Fadaili Ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, littafin da yake bayani game da falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yau za mu tashi a darasi na 244. 244 muna gabatar da karatu a wannan masallaci na Usama bin Zaid a nan unguwar Tal'udu a birnin Kano. Malai ce ba fi fadaili Khadija Ummul mu'minina radiyallahu ta'ala anha, babin da yake bayanin falala na wato Saida Khadija Ummul mu'minina, Allah ya kara mata yadda. An Abdullah bin Ja'far qala sami'tu Aliyan radiyallahu anhu bil Kufati yaqul. Abdullah dan Ja'far Allah ya kara masa yadda ya ce na ji Sayyidina Ali dan Abi Talib Allah ya kara yadda a gare shi bil Kufa, a garin Kufa, ya kula yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa khairu nisa'iha Maryamu bintu Imran. Khairu nisa'iha, mafificiyar mace wato a wannan zamani cikin dukkan matan wannan zamani ita ce Maryam bintu Imran. Wato mafificiyar mace da aka yi a zamaninta ita ce Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, ita ce mafificiyar mace da aka yi a zamaninta. Wa khairu nisa'iha Khadijatu bintu Khuwailid, kuma mafificiyar mace a wannan zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ita ce Nana Khadija bintu Khuwailid. Qala Abu Kuraib wa ashara Waki' ila as-sama'i wal ard. Waki' wanda yake cikin ruwatul hadis, wanda ya rawaito hadisin da yake nunawa ko da yake karanto hadisin sai yake nuna sama da ƙasa, ma'ana ba wata mace da take tana da daraja fiye da Nana Khadija radiyallahu anha tsakanin sama da ƙasa a wannan zamani. Duk wata mace da ke wannan zamani, Nana Khadija radiyallahu anha ta fi ta daraja, domin ya ce khairu nisa'iha Khadijatu bintu Khuwailid. Shi yasa malamai sun tattauna game da wace mace ta fi falala da daraja a wannan al'umma. Wannan hadisi yana nuna Nana Khadija radiyallahu anha ita ce khairu nisa hadhihi al'umma, kamar yadda wannan hadisi ya nuna. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Abi Huraira Allah ya kara masa yadda, kala yake cewa ata Jibrilun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam faqal, malaika Jibril ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama faqala, sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hadhihi Khadijatu qad atatka, ga Khadija nan ta taho gare ka, ga Khadija tana zuwa wajenka, ma'aha ina'un fihi idamun aw ta'amun aw sharabun, tana ɗauke da wato ina wani akushi yana ɗauke da idam ko dai miya, aw ta'am ko abinci, aw sharab ko abin sha, ta taho da akushi a hannunta. Fa idha hiya atatka, malaika Jibril alaihi salam ya ce idan ta zo maka, faqra alaiha salam min rabbiha azza wa jalla, kace Ubangiji azza wa jalla yana yi mata sallama, wato a yi mata a gaida ita, Ubangiji ta'ala ya aiko cewa isar mata da gaisuwa. Wa minni, kuma kace ni ma ina yi mata sallama. Wa bashirha, kai mata kuma bishara bi baitin fil janna, cewa tana da wani gida a aljanna, min kasabin, wato na lu'lu'i, wato abin alfahari, wannan lu'lu da aka fafake tsakiyarsa aka yi mata gida a cikinsa. A kasab shine abin da aka yi rarake tsakiya aka yi gida na daga wannan abu mai albarka ko mai tsada, shine lu'lu. Tana da wannan gida a gidan aljanna. La sakhaba fihi wala nasab, a wannan gida na aljanna babu hayaniya a ciki, babu kuma wahala. A yi mata bishara da wannan gida. Wannan hadisi yana ƙara nuna falala ta musamman, matsayi na daban wadda wannan baiwa Allah, Allah ya ƙara yadda a gare ta take da shi. A Allah Tabaraka wa ta'ala ubangijin talikai da kansa ya ce a isar mata da sallamarsa da gaisuwarsa. Mala'ika Jibril ya ce yana gaida ita.
Wannan yake nuna lalle tana da girman matsayi, tana girman matsayi radiyallahu ta'ala anha. Wa an Aisha radiyallahu ta'ala anha, daga Nana Aisha Allah ya kare da a gare ta, kala take cewa ma ghirtu ala nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallama illa ala Khadija. Ban yi kishi ba da wata cikin matayen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama irin yadda ne kishi da Khadija. Wa inni lam udrikha, duk da cewa ban riske ta ba, ban san ta ba, ban taba ganin ta ba, amma dai yadda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ambatanta, sai na ji lalle tana da matsayi mai girma a wajensa. Qalat take cewa wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idza dhabaha shata, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidansa aka yanka akuya, fa yaqulu, sai ya dinga cewa arsilu biha ila asdiqai Khadija, ku aika da wannan nama zuwa ga kawayen na Khadija. Qalat tace fa aghdabtuhu yawman, wata rana sai na fusata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana na fusata, na faɗi maganar da na ga alama kamar bai ji daɗi ba. Fa qultu, ga abin da na faɗa, nace Khadija, fa qultu Khadija, ma'ana da ya ce abin nan sai akai wannan kyauta zuwa ga kawayen Khadija, sai nace da shi Khadija, kuma dai Khadija, Khadija, ma'ana ana ta ambatanta, ma'ana koyaushe Khadija, ma'ana kamar tana nuna cewa sai ai ta faɗin abin nan Khadija. Qala fa qala, sai ma'aikin Allah ya ce inni qad ruziqtu hubbaha, inni qad ruziqtu hubbaha, lalle Allah ta'ala ya azurta ni da ƙaunarta, Allah ya sanya min ƙaunarta a cikin zuciyata. Inni qad ruziqtu hubbaha, Allah ya sa min ƙaunarta a cikin zuciyata. Kaga shi yasa ake yawan ambatanta. Dama an ce mutum abin da kake so ai shi kake yawan ambato, ko ba haka ba? Man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, haka aka ce in mutum ya so abu sai ya yawaita ambatansa. Yace Allah ne ya azurta ni da ƙaunarta, shi yasa nake yawan ambatanta. Kuma kada mu manta Nana Khadija radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ya faɗi dalilan da yasa ya ƙaunace ta, banda ƙauna da Allah ya sanya tsakaninsu. Kuma kar mu manta Nana Khadija Allah ya kare yarda a gare ta, da ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin annabta, ta yi masa hidima da dukiyarta, ta yi masa hidima da dukiyarta. Ita mai arziki ce, saboda haka ta yi hidima da dukiyarta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Banda kuma cewa ita ce farkon wadda ta karɓi musulunci, lokacin da ya ga mala'ika Jibril ya zo wajenta ya gaya mata, ita ta kwantar da hankali. Da ya ce inni khashitu ala nafsi, ina tsoron kada wani abu ya same ni, abin da ya gano a garu Hira. Sai ta ce kada ka ji tsoro, ta kwantar da hankali, ta gaya masa ayyukan alkhairi da yake yi. Saboda haka take cewa ba abin da zai cutar da kai. Duk mutumin kirki, wannan sunna ce ta Allah, ba wahayi aka yi mata ba, amma haka abin yake. Idan mutum yana da kirki za ka ga Allah yana ba shi kariya. Wannan ba wai ilimi ta samu na cewa bayan an yi wahayi ba ne, a tun kafin musulunci haka abin yake, sunna ce ta Allah. Idan mutum mutumin kirki ne sai ga Allah ya bashi kariya, Allah ya bashi wato matsayi na daban a cikin mutane. In kuma mutumin banza ne mai cutar da mutane, sai ga baya lasin, ba inda zai je. Ko da yana ganin cewa ya samu matsayi na mulki ko na isa ko na wani abu, za ga sai Allah ya nuna maka ƙarshen sa mummunan ƙarshe ko. Amma in mutumin kirki ne, to za ga Allah ta'ala yana bashi kariya ta musamman. Wannan bisa rayuwa, tajruba ta rayuwa ta san wannan. Take gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tace wallahi la yukhzika Allahu abadan, Allah ba zai tozartar da kai ba. Kana kaza, kana kaza, kana taimakon masu rauni, kana sada zumunci, kana duk ayyukan alkhairi. To Nana Khadija ta ci gaba da kwantar masa da hankali, kuma ta zamo mataimakiya gare shi cikin dukkan al'amarin da yake na addini. Sannan sai ya ce yake gaya wa abin nan Aisha, Allah ya kare da gare cewa Allah kuma ya azurta ni da 'ya'ya da ita. Matar da kake da 'ya'ya da ita ai tana daban ce da wadda baka da 'ya'ya da ita. Duk 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Khadija ce ta haife su, banda ɗaya Ibrahim al-Mu'azzam. Saboda haka tana da matsayi mai girma a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ma hadisi zai nuna mana cewa ga hadisi na gaba, hadisin Aisha, an Aisha radiyallahu anha qalat Daga Nana Aisha Allah ya kare da gare take cewa lam yatazawwaj an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala Khadija hatta matat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba auren wata mace ba banda Khadija. Lokacin da yake aurenta bai auri wata ba har ta bar duniya. Saboda ɗaya ce amma ta ishe ko adadi nawa kake buƙata. Dama galibi mutum zai aure ce ai dan kaza dan kaza. To ita nan Khadija baka buƙatar, baya buƙatar ya kawo wata dan Khadija ta gaza a wani abu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aure ba har sai da Nana Khadija bayan mutuwar ta ya auri mata da yawa. Amma lokacin da suka zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a iya shekarun da suke shekara 20 da bayan ya aure ta, yadda malamai suke bayanin cewa ya aure ta na shekara 25 tana 40, kamar yadda ake faɗa a sira. Sannan ya zauna da ita shekara 20 da ɗoriya, domin tun da ya aure ta kafin a yi masa wahayi, tunda in yana shekara 25 ne kamar yadda aka faɗa, kaga ya sun shekara nawa da ita har aka yi masa wahayi? Shekara 40 aka yi masa wahayi, 15. Sannan a cikin musulunci kuma shekara nawa ta yi a Makka kafin rasuwarta? Kaga hada hada ya yi ta yi wajen ya zauna da ya shekara 20 da wasu abu, 20 da wajen biyar ne ko, tunda ta rasu ne a abin nan a Amul Huzni, shekarar da bafansa Abu Talib ya rasu, na Khadija ta rasu. Bayan an fito daga Shi'ab ne ko Abu Talib, Shi'abu Abi Talib. A wannan lokacin Nana Khadija kenan kaga tsawon zamanta da shi da zai auren da ya kara ya kanta, amma bai bukaci ya kara aure ba saboda matsayin Nana Khadija radiyallahu anha a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kare da gare ta, kala take cewa ista'adhanat Hala bintu Khuwailid, kanwar Nana Khadija, yar uwarta Hala, tana da yar uwa sunanta Hala bint Khuwailid. Wata rana ta yi sallama wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ukhtu Khadija, ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, fa Arafa istidhana Khadija, yana ji sai ya tuna muryar Nana Khadija, saboda yar uwarta ce, muryar ta kama da yar uwarta. Fartaha lidhalik, sai alamar jin daɗi ta bayyana a fuskar manzon Allah, ya tuno da Nana Khadija. In Allah ya baka dacewa ka samu mata irin wannan, za ga mutum ya samu wato wata rayuwa ta daban. Ka samu matar da za ta zamo ta zama maka komai, duk ta zamo gatanka, ba ka jin wata damuwa, duk abin da kake buƙata na taimako da gudunmuwa da ta isan maka. Sai ka ji irin wannan ne za ga mutum matarsa ta mutu ya ga kamar zai tabo, saboda bayan zai yi tunanin cewa ina zai samu irin wannan, saboda ta daban ce ita. Aiko yana jin murya sai ya tuno da Khadija, farta sai ya ji daɗi, sai ya nuna alamar kwanciyar hankali, ya nuna alamar jin daɗi. Faqala, sai ya ce Allahumma Hala bintu Khuwailid, sai ya ce ya Allah wannan ko ai Hala ce, kamar Hala bint Khuwailid, ma'ana kamar yana ambatowa cewa wannan ko murya ta kama da Hala bint Khuwailid, ‘yar uwar Khadija. To Aisha tana zaune lokacin da aka yi wannan, sai ta ce faghirtu, sai na ji kishi a raina. Fakultu, sai na ce ma tadhkuru min ajuzin min ajaiz Quraish, kai dai ba za ka daina ambaton wata dattijuwa ba cikin dattijan Quraisha wadda take ta ma yi shekaru, hamra ash-shadaqaini, wanda abin nan ɗinta dasashinta ma yayi ja, yayi ja, ma'ana kamar ba ta da haƙora kenan, ma'ana ta girma a shekaru har haƙorinta sun zube. Halakat fi dahri, kuma ma ta daɗe ma da barin duniya. Fa abdalaka Allahu khairan minha, kuma Allah ya musanya ma da wacce ta fita. Wani hadisi ya tsaya ana, amma a riwaya sai manzo Allah ya ce kalla, Allah bai musanya mu ita da wacce ta fita ba. Amma a nan manzo Allah sallama ba a rawaito ya tsawatar wa Aisha ko ya nuna ya yi mata faɗa ba. Me yasa? Malamai suka ce watakila saboda ƙarancin shekarunta, kamar yadda muke ta nanatawa. Idan mutum ya auri yarinya ƙarama to sai ya haƙuri da ita, musamman idan shi babba ne. In yaro ne kuma sai a je yaro da yarinya a yi ta yi, dama wannan ba matsala, wauta da wauta sai a yi ta bugawa. Amma in babba ne mai shekaru ya auri yarinya ƙarama to zai ga ajaib, al'amura na al'ajabi iri-iri zai gansu, sai ya haƙuri. To kamar haka ne, in ba ta shekaru ka aure ta to sai ka yi haƙuri ninki ba ninkin da ita, saboda ita kawai kai mijinta ne kawai. Saboda haka za ta yi taima abubuwa wanda yake sai ka yi haƙuri.
To malamai suka ce saboda bai tsawatar mata ba, saboda na farko dai tana da ƙarancin shekaru, na biyu kuma saboda ita wannan kishi din ko shi wannan ɗabi'a ta kishi, wannan hadisi yake nuna mana akan yi afuwa a kansa mafi yawan lokaci, akan yi afuwa a kansa mafi yawan lokaci. Don ko wannan abin ta faɗa da ana ladabtarwa da ta cancanci a tunda ai kamar ta aibanta wata ce. To amma dama ai haka shine ma'anan kishin ai. Idan da za ta girmama wata misali ta ce to ai kuma ba kishin kenan, ta ce wance ta bi ni, ai ba zai yi ba, ko ta bi ta san ne ba za ta yadda ba. To kaga dole ta sauke matsayin wancan, tunda dama ai shine kishin. To saboda haka malamai suke cewa ana yin afuwa ga mata akan kishi. Shi yasa ma manzo Allah da ta faɗi wannan a wata riwaya kan ya ce a'a Allah bai musanya mu wacce ta fita ba. Kuma a wancan riwaya da muka karanta kaga manzo Allah ya nuna me bacin ransa lokacin da take cewa kana ta ambatanta kana, sai ya nuna alamar bacin rai. Ta gane sai ta ce sai ta ja jiki. Kamar yadda ta zo ya zo a wata riwaya Aisha Allah ya kare yadda gare take cewa a lokacin da a wata riwaya kenan ta Tabarani da Imam Ahmad an rawaito, sai ta ce da na faɗi haka sai ya fusata manzon Allah sa, hatta qultu, da na fahimci gaske ne ya fusata sai na ce wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, la azkuruha ba'da hadha illa bi khairin. Kai haƙuri wallahi bazan kuma ambatanta ba sai da alheri. Dan daga nan ya ja layi ya ce a'a ba na so, ya nuna bacin ransa. Akwai kishin da za a yi zaka kau da kai, wani kuma fa zaka ce a'a kar a kuma, kar a kuma. Wani abin an faɗa zaka ce kar a kuma, yawwa ba za ka ƙyale ba. Akwai abubuwan da in ka gani wani lokaci za ka kau da kai saboda tunda bai da magani shi illarsa kenan, ba a sha mai magani, ba zagi ba duka, duk baya magani. To saboda haka maganinsa kawai haƙuri da kau da kai. Amma akwai kuma layin da za a ja, in aka wuce kima to bai kamata a yi kishin da yake ya saɓa wa ƙa'ida ta shari'a ba kuma ka ƙyale, dole ka yi mai ka tsawatar, ka nuna a'a ba daidai ba ne wannan, ba daidai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna fushinsa har kuma ta gane ta ba da haƙuri, har ta gane ta ba da haƙuri. To saboda haka wannan hadisai baki ɗaya suna nuna matsayin na Khadija, Allah ta'ala ya kara mata yadda. Matsayin da yake dai hadisin farko ai ya wadatar ma, khairu nisa'iha Khadijatu bint Khuwailid, mafificiyar mace a cikin wannan al'umma ita ce Nana Khadija, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da malamai sun tattauna akai wannan dai hadisin cewa wasu hadisai sun nuna fifikon ko falalar Nana Khadija, amma Nana Aisha, amma dai wannan hadisi ya nuna wannan Nana Khadija a cikin wannan al'umma ba wanda ya kai ta daraja, ba wanda ya kai ta matsayi, radiyallahu ta'ala anha. Bab fi fadail Zainab zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama Ummul mu'minin radiyallahu anha, babin da yake bayanin falalar Nana Zainab matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An Aisha ta Ummul mu'minin radiyallahu anha, daga Aisha Ummul mu'minin Allah ya kara mata yadda, qalat tace qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asra'u kunna lihaqan bi, wacce za ta yi wato bi bayana bayan na koma ga Allah, wadda za ta yi gaggawa ma'ana ta biyo baya bayan na koma ga Allah, ita ma ta zamo ta koma ga Allah. Atwalu kunna yadan, wacce ta fi ku tsayin hannu, atwalu kunna yadan, wacce fi hannunta yafi tsayi. Wannan salo ne na larabci, salo ne na larabci. Lokacin da ya faɗa larabawa ne, amma da yake wani lokaci baka in an faɗi magana ba dole ka tuno da ita a lokacin ba, sai hankalinka yi wani wajen. Ana faɗan wannan an ce wane atwalu yana, ana nufin mai yawan kyauta, mai yawan kyauta ake nufi, yana yawan mika hannunsa, shine ma'anar mai tsawon hannu. Amma su ba su fahimci haka ba. Da aka faɗa bayan manzo Allah ya koma ga Allah sai suka dinga zuwa to mu gwada wace ce hannunta ya fi tsayi, sai suna gwada hannayen, sai aka gana na Sauda hannunta ya fi tsayi, suka ce wataƙila ke ce, ashe ana nufin wanda ya fi yawan kyauta. To sai daga baya kawai sai gana na Zainab ta rasu, Zainab bin Jahsh. Suka ce oh, ashe abin da ake nufi mai yawan kyauta. Qalat tace fa kunna yatatawalna ayyatuhunna atwalu yada, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna gwadawa su ga wacce tafi tsayin hannu. Fa kanat atwaluna yadan Zainab, sai ko gana na Zainab ita ta fara rasuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka gane cewa ashe ita ake nufi, li'anna kanat ta'malu bi yadiha wa tatasaddaq, saboda ita na sana'a, Kuma sana'a take ba don ta aje ba, a'a, don ta yi sadaka. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka gane to ashe abin da ake nufi wacce tafi yawan kyauta, wacce tafi yawan kyauta ake nufi. To wannan yana nuna falala na wannan mata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Zainab, saboda manzon Allah ya sifanta ta da wannan sifa ta yabo cewa ita mai yawan kyauta ce, kuma da mata shahara da wannan tun a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ba fi fadaili Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam Ummul mu'minin, babin da yake bayanin falala na Ummi Salama matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ummul mu'minin. An Abi Uthman an Salman radiyallahu anhu, daga Abi Uthman an-Nahdi daga Salman, Allah ya kara masa yadda. Kala yake cewa la takunanna in istata'ta awwala man yadkhulu as-suqa wala akhira man yakhruju minha. Yan kasuwa, Alhaji Audu a taba shi. Hadisi muke karantawa, an rawaito daga Salman radiyallahu anhu. Kaji abin da yake faɗi, yana cewa la takunanna in istata'ta, lallai kada ka zanto in zaka iya, awwala man yadkhulu suq, farkon wanda za a buɗe kasuwa yana ƙofa yana jira, farkon wanda zai shiga kasuwa, kar ka zanto haka. Wala akhira man yakhruj minha, kar ka zanto kai ne ƙarshen wanda za a bari a kasuwa, kai ne ƙarshen fita. Me yasa? Yace fa innaha ma'arakatu shaytan, domin kasuwa nan ne filin daga da shaytan, nan ne filin daga, ma'arakatu shaytan. Wa biha yansibu rayatahu, a kasuwa shaytan yake kafa tutarsa ta aiki. Kala, sai ya faɗi dalilin wannan magana. Kala yake cewa wa umbaitu, an bani labari, in ji wa Salman, anna Jibril alaihi salam ata nabiyallah sallallahu alaihi wasallam, wata ran Jibril alaihi salam ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa indahu Ummu Salama. To ma'aikin Allah yana tare da matarsa Ummu Salama, sai mala'ika Jibril ya sallama ya shigo. Qala ya ce fatahaddatha faja'ala yatahaddathu thumma qama, sai ya zauna wajen manzon Allah yayi masa bayani, yayi masa bayani, yana gaya manzon Allah. Ita matar tana ji, amma tunda ta ga wani mutum ne ya shigo, ai tana harkar gabanta, amma dai yana bayani, ta ji abin da aka faɗi. Thumma qama, sai mala'ika ya tashi ita tafi, ya zo da sura ta mutum. Faqala nabiyullah sallallahu alaihi wasallam li Ummi Salama, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kalli Ummi Salama ya ce man hadha, kin san wanda ya tashi wannan? Au kama qal, ko kama yadda ya faɗa. Qala ya ce qalat hadha Dihiya, sai ta ce wannan ya ma'aikin Allah, ai sahabinka ne Dihiya alkalbi, ai na gane shi, sahabi ne Dihiya. Qala, shikenan sai manzo Allah ya shiru. Mai ruwa ya ce fa qalat Ummu Salama aymullahi ma hasibtu illa iya, wallahi na ɗauka Dihiya ne, domin ya zo da kamannin wannan sahabi Dihiya alkalbi. Hatta samitu khutbata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai ga manzo Allah ya je ya hau minbari ya huɗuba, yukhbiru bi khabari Jibril, yana ba da labarin abin da mala'ika Jibril izo igaya mai lokacin da izo wajensa. Au kama qala, qala fa qultu li Abi Uthman, sai nace da Abi Uthman, mimman sami'ta hadha, wajen wa kaji wannan hadisi? Qala min Usama ibn Zaid, naji hadisi ne wajen Usama dan Zaid. Abin nan mala'ika Jibril zo ke gaya manzon Allah, shine manzon Allah ya je ya huɗu ba akai, shine kuma abin da Salman yake faɗa. Ma'ana irin yadda shedan yake zuwa da rundunarsa ya kafa a kasuwa. Ba abin da ba a yi a kasuwa. Akwai ha'inci, akwai ƙarya, akwai rantsuwa ba akan abin nan ba, akwai algus, akwai riya, akwai riba, akwai ba abin da ba a yi a kasuwa. Duk dan me? Dan a samu kuɗi. Duk wanda ya fita kasuwa me yake nema? Riba ya samu. Kuma samun nan ta kowace hanya kawai a samu. To shi yasa shedan ba inda yake zuwa ya kafa ya baje kolinsa irin ina kasuwa. Duk sharrin duniya ya kare a kasuwa. Duk abin da kake buƙata na sharri akwai shi a kasuwa. Wataƙila wanda ya daɗe a kasuwa zai baka labari, wanda ya shekara 20, 15, 20, 25, ina ga wanda ya 30 a kasuwa, zai zauna ya baka labari me ba a yi a kasuwa. Babu. Duk abin da ka sani na sharri ana yi. To saboda haka wannan fage ne da shedan yake baji. Shi yasa ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Ahabbul biladi ila Allah masajiduha, inda Allah ya fi so a duk duniya bayan ƙasa masallatai. Wa abghaduha ila Allah aswaquha, inda Allah ya fi ki a cikin duk duniya kasuwa. Allah bai santa saboda sharrin da ke cikin kasuwa. In za a je kasuwa kawai da zummar a samu kuɗi ne. Illa man asamahu Allah, sai wanda Allah ya tsare, wa qalilun ma hum, yan kaɗan ne kuwa. Shi za ga mutum yana son a sai abinsa, ba abin da ba zai yi ba, ba abin da ba zai yi ba na yaudara, na dabaru, na kuma ma ba ma irin ma ɗabi'una na mutane ba ma wanda za mu ce watakila mutum ya shiga kasuwa ma, a'a, musamman ma ake karatu a kai a zamanin nan, wato zamani da nasara, tun da ƙarshen duniya dama ba abin da yake mafi sharafa irin dukiya. To saboda haka ita za a nema ta kowace hanya. Shi yasa za a ga shedan yana ƙoƙari ta duk dabara ya ga yayi mai dilmiyar da mutum wajen neman arziki a kasuwa. Shi yasa musamman ake yin wani babi na marketing, wato talla. Talla zai baka mamaki yadda ake talla. Talla fa ita kanta ofis ne mai zaman kanshi. Ya za a yi dabara a nuna mutum duk wayan duniya yadda za a ja hankalinsa. Kuma abin da kake watakila baka ganin shi da wani muhimmanci. Wannan sandwich, ka san sandwich, wannan biredi sandwich da ake yi, dan biredi ne da za a sa shi a dan sa nama da dan dabaru haka. To shi kanshi in za a yi talla, kaga dai a wajen ka dan biredi ne, to me a cikin sa? Amma sai an masa ado, sai an masa kwalliya, sai an yi dabaru yadda in ka gani zai ja hankalinka. Nawa za mu je mu sai abu a cikin abin nan kawai saboda kyan abin, ka sa a baki sai ka tofar ka ce ashe ma bai da daɗi, a ci kuɗin ka ne an gama. Kuma duk tallan da za a yi sai an samu mace ta yi ado, ta yi tsiraici, dan me? Dan in ka kalla wataƙila me, duk inda za a aje customer care sai a ajewa mace, gidan mai mace, shagunan abin nan mace, kuma sai ta yi mai shiga ta musamman. Shi za ga mata Hausa ba su da kasuwa, ba su iya wannan iskancin ba. Amma kabilu za a nemo a yi musu ado su dan buɗe jiki dan a yi mai. Duk wannan harkar nasara ce, tunda shi nasara bai san lahira ba. To kaga wannan kaɗan daga cikin sharrin kasuwa kenan. Yaya za a yi dabara a ƙawata kwalin da ledar, a yi abin da in ka gani sai ka ɗauka kaza ne. Banda kuma ha'inci, rage quality mu 'yan Najeriya. Dama sharrin abin nan ya mu kan 'yan Najeriya sai dai Allah ya ji kanmu. Abin da ake yi na ha'ince ha'ince ba yi da adadi. A je abin nan garin masara a daka a yi paracetamol da shi. Tunda ai kawai abu ne da za a bubbuga. A yi fi a jiki shi kenan. Ka je ka saya kuma ashe garin masara ne. Ka je ka sai magani kai ta sha ba lafiya, ba ka warkewa. Saboda ai na zamba ne, musamman 'yan kudu. Ko a kawo a ce maka wannan quality kaza, alhali ba haka ba ne. Ko abubuwa dai gashi nan. Saboda haka shi yasa kasuwa sai an yi taka tsantsan. Za a samu dukiya, amma ba samun ba ne. In an samu a shekarar dubu nawa ana ci? Dubu nawa malam? A shekara 60 70, an yi tsaye 80, an tafi lahira kuma a shekarar nawa? Ba iyaka. To wanne ifi daɗi, a samu hutu a lahira inda babu adadin iyaka, ko kuma duniya a ji daɗinta a shekara 60 80? Idan ma aka ce duk duniya arzikinta an baka, to mun yadda ka shekara Allah in ya baka 120, mu je zuwa mu gani nawa za ka ji daɗin. Allah ya gafarta mala. Iya geji wataƙila in 70, to mu ce 70 ɗin, 70 kan ai, to me a 70 sai an ba da gudunmawar ƙwayoyi. Tunda an kai 70 me za ka iya yi? Sai da ƙwaya, sai da ɗan taimakon abin da ko abubuwa na ɗan nashatawa, abin da zai ɗan motsa. Amma 70 an tafi ai. To bare ka je 80, ga dukiya a gabanka 80, sai ka yi mai da ita. To kar ka manta fa, ka tara dukiyar ne a shekara 30, 40, 50, sannan abin da ima ragowa ka ci ta shine nawa? 20 watakila ko? To lokacin da ka taso kafin ka balaga misali shekara 15, sannan shekara 35 Allah ya azurta ka, 15 ga 35. Wannan fa in Allah ya baka kenan. Ko kuma sai ka shekara ma 55 sannan suka zauna kuɗin. To nawa ya rage kafin ka ci? Duk dai magana da safi ne, tunda ba hannunka abin yake ba, hannun Allah yake. To haka dai, haka dai, ma'ana kai kiyasi da abin da duk zaka samu, kuma kai kiyasi da cin da zaka yi shekara nawa, sannan kuma kai kiyasi zaka mutu, wannan dama ba abin nan, kuma shekara nawa zaka yi a lahira.
Wanne ka fi so, ka tafi salin alin ko dai a ji daɗi a duniya ala ayyi hal? To amma da yake alhamdulillah da alqur'ani yana da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana tunatar da shi sai yayi taka tsantsan, ko ba haka ba? To amma wanda dama bai da lahira, shi duniya kadai isa ne, kaga ba ruwansa, duk sharrin da zai yi zai yi, ko ba haka ba? Amma musulmi sai ya taka tsantsan, saboda me? Shi ya yarda akwai lahira, akwai tambaya. In an samu da daɗi, ai manzo Allah ya tabbatar sallallahu alaihi wasallam cewa dukiya, inna dunya hulwatun khadira, tana da daɗi, amma ba daɗin ba ne, jaza'in abin da zai biyo baya. To wannan hadisi na Ummu Salama an kawo saboda me? Ta ga mala'ika ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma falala ce, ko ba haka ba? Matsayi ne a ce ga wani bawan Allah ya ga mala'ika Jibril ya zo da wahayi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin abin da ya faɗa shine wannan magana din, cewa kar ka zanto farkon wanda za a buɗe kasuwa da kai ko ƙarshen wanda, saboda kasuwa ba wajen da za a je a rashi a miƙe kafa ba, wajen da ake taka tsantsan, ake kiyayen lahira a cikinta. Sai ka yaƙi shedan. Yawwa, shedan yana kafa rundunarsa a kasuwa domin ya yi me? Ya ga waɗanda zai ya ɗeba su yi me? Inna ma yad'u ashabahu ko li yakunu min ashabi as-sa'ir. Yana kira ya samu abokan tafiya wutar sa'ira. Sai ka yi taka tsantsan. Yawwa, ai a nemi arziki, wannan Allah ya halatta, amma ta hanya wadda ke mai kyau, ta hanya mai kyau. Shi ko arziki na Allah ne, in ya kawo kana kwance, in kai abin da sai ga Allah ya buɗe hanyoyin arziki, ko ba haka ba? Allah ta'ala ya ba mu tsari daga sharrin shedan da mabiyansa. Wannan hadisi malam ya kawo shi ne saboda falalar Ummu Salama, Allah ya kare da gare ta, ta cewa ta ga mala'ika Jibril ya zo da wahayi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babun fi fadail Ummi Sulaim ummi Anas ibn Malik, babin da yake bayanin falalar Ummu Sulaim, ita ce mahaifiyar Anas dan Malik. An Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kare da gare shi, kala yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu ala ahadin minan nisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiga gidajen mata, ma'ana gidan mutane, gidan iyali baya shiga, baya shiga ala ahadin minan nisa illa ala azwaji, sai dai gidansa, amma ba zai je gidan mutane ya shiga ba. Abinda ake nufi, ya shiga wato gidan wata mata, mata aure misali, ya shiga gidanta ba, baya shiga sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa shi Allah ya faɗa mana annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce wa azwajuhu, shi kamar yadda wasu malamai suke cewa muharrami ne ga dukkan mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya shiga gidan kowa, amma da haka baya shiga sallallahu alaihi wasallama illa Ummi Sulaim, amma yakan shiga gidan Ummi Sulaim, yakan je wajenta. Fa innahu kana yadkhulu alaiha, yakan shiga gidan Ummi Sulaim. Kaga wannan ya nuna falala ta wannan baiwa Allah, har manzon Allah yakan je ziyara gidanta radiyallahu anha. Fa qila lahu fi dhalika, ce ya ma'aikin Allah, gashi baka shiga gidan wasu, amma Ummi Sulaim kana zuwa gidanta. Fa qala, sai ce inni arhamuha, ya ce ina tausayinta ne. Qutila akhuha ma'i, ai dan uwanta aka kashe a wajen jihadi, da ni ya taho, ya taho mun je jihadi aka kashe shi, yasa nake tausaya mata saboda wannan rashi da ta yi babba na dan uwanta. Ummi Sulaim mahaifiyar Anas dan Malik. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kare da gare shi, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhaltul janna, ma'aikin Allah ya ce na shiga gidan aljanna, fa sami'tu khashfatan, sai na ji karan taku na takalmi. Kaga wani lokaci kakan gane takun mutane yau da gobe yadda mutum ke taka takalmansa. Naji karan takalmi, fa qultu, sai nace man hadha, wane ne kuma wannan? Qalu hadhihi al-ghumaisa bintu Milhan, ai wannan Ghumaisa ce bintu Milhan, ummi Anas, ma'ana mahaifiyar Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare su baki ɗaya. Kenan wannan ya nuna manzo Allah ya yi mata me bishara da gidan aljanna, domin ya shiga aljanna, ya gano shi a gidan aljanna, kuma ya ji takunta, ya ce wannan kuma takun wa kenan? Aka ce ai Ummi Sulaim ce, Allah ya bata wannan, ma'ana yar aljanna ce, ita ce Ghumaisa. Akwai kuma yar uwarta Ummi Haram, shakikiyarta, yar uwarta Ummi Haram, ita kuma Rumaisa, kamar yadda su malami suka faɗa. Ita wannan bilghain Ghumaisa, ita kuma wancan Rumaisa birra. Ita ce Ummi Haram, ita ce ita kuma yar uwar mahaifiyar Anas dan Malik. Wannan baiwar Allah suna cikin mutanen da aka yi musu bishara da gidan aljanna, domin ai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama ya shiga aljanna ya ji kafarta tana takawa. Wannan kaga tana cikin almubashirat bil janna ko almubashsharuna bil janna, ta shiga cikin wanda aka yi musu bishara da gidan aljanna.
Allah ya kare yadda a gare su. Ba fi fadail Ummi Aymana maulatin Nabi sallallahu alaihi wasallama Ummi Usama bin Zaid. Babin da yake bayanin falalar ainihin wato Ummu Ayman, ita ce maula ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yanta ta, ya gaje ta a wajen mahaifinsa ko mahaifiyarsa, haka malami suka ce. Kuma Ummu Ayman ta reni manzon Allah, ta riƙi manzon Allah yana ƙarami sallallahu alaihi wasallam. Tana cikin wanda suka yi reno na manzon Allah yana ƙarami, kuma baiwa ce da ya gada wajen mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Kuma ita ce mahaifiyar Usama dan Zaid, mahaifiyar Usama dan Zaid. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, kala yake cewa kala Abu Bakr, sai na Abu Bakar ya ce ba'da wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, bayan manzon Allah ya rasu, Abu Bakar ya ce li Umar, ya ga Umar dan Khattab ya ce in taliq bina, taho mu tafi ila Ummi Ayman nazuruha, mu je mu ziyarci wannan baiwar Allah, ita ce Ummu Ayman, kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazuruha, kama yadda lokacin manzon Allah yana raye yakan je ya ziyarce ta radiyallahu anha. Musamman manzo Allah yake zuwa ziyara wajenta, kaga lalle tana da matsayi kenan. Sai Abubakar yake cewa Umar, ah, mu je mana irin yadda muke zuwa zamanin manzo Allah ziyara wajen wannan baiwa Allah, mu je mu duba ta. Falamman tahaina ilaiha bakat. Umar yake cewa lokacin da muka je wajenta sai ta yi kuka da ta ganmu. Faqala laha, sai Abubakar da Umar suka ce da ita, ma yubkiki, me yasa kika yi kuka? Ma inda Allah khairu li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ai abin da yake wajen Allah shi yafi alkhairi ga ma'aikin Allah, ko ba haka ba? Wannan duniya me zai zauna yi da ita? Wannan duniya ai ba waje ne da ake zama a ji daɗi ba. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me zai zauna yi da duniya? Ba abin da zai da ita. A'a, abin da Allah ya aje masa a gidan aljanna ai yafi masa alheri. Dan kin ga manzon Allah ya koma ga Allah shi yasa kike kuka? Faqala, sai ta ce a'a, ma abki an la a'lama anna ma inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairun lahu ko li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ina kuka ba cewa anna ma inda Allah khairun li rasulihi, dan na san hakika abin da Allah ya aje wa manzo Allah ya fi alheri fiye da abin da yake duniyar. Walakinni abki, sai dai ina yin kuka ne cewa annal wahaya qad inqata min as-sama, tunda manzo Allah ya bar duniya aka daina yin wahayi, mala'ika ya daina saukowa da wahayi tun bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan yana daga cikin abin nan, wato alherin da yake saukowa daga sama na wahayi na shiriya ga bayi. Manzon Allah yana koma ga Allah shikenan, cik kuma ya tsaya. Kaga lalle wannan abu ne da zai sa mutum yi tunani, da yana raye da ana wahayi alheri na saukowa bayan duniya, shiriya daga Allah tabaraka. Amma duk da manzon Allah ya koma ga Allah shikenan abu ya tsaya kenan, shikenan iya abin da aka yi wahayi da shi shikenan, shine abin da Allah ya so bayi su yi riko na shari'a, babu wani abu da zai kuma saukowa. To wannan abin ko shakka babu abu ne da zai sa mutum ya ji damuwa, ai lalle an yi rashi, an yi rashi babba, ko ba haka ba? Wannan ya sanya ta kuka. Sai ya ce fa hayyajatu ma'alal buka, sai wannan magana ta sanya su ma suka barke da kuka, da Abubakar da Umar. Fa ja'ala yabkiyani ma'aha, sai suke zubar da hawaye suna kuka, suna kuka tare da wannan baiwa Allah, domin lalle magana ce babba cewa yanzu babu wahayi tunda manzon Allah ya koma ga Allah shikenan an daina wahayi. Kaga wannan abu ne na wato dole zai tada hankali, dole abu duk wanda ya san alherin da ke cikin wahayi, abin da manzon Allah ya zo isar ga bayi, to ko shakka babu tafiyarsa akwai abin damuwa a ciki ƙwarai da gaske, ya sanya suna kuka baki da. To kaga wannan baiwar Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan je ya ziyarce ta musamman a gidanta, kuma yakan je da Abubakar da Umar. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ci gaba da wannan aiki na alheri, ziyara zuwa ga wannan baiwa Allah mai girma Ummu Ayman, wacce tare ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙarami, kuma ta haifi abin nan Usama, kamar yadda za mu gani hadisi na gaba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kaunarsa, yake ƙaunar mahaifinsa Zaidu dan Haritha. To shine babi na gaba. Maliki ta bab fi fadail Zaid ibn Haritha, babin da yake bayanin falalar Zaid dan Haritha radiyallahu anhu. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah Ibn Umar Allah ya kara masa yarda, annahu kana yaqul, yana cewa ma kunna nad'u Zaid ibn Haritha illa Zaid ibn Muhammadin. Ba mu kiran Zaid dan Haritha sai da sunan Zaid dan Muhammad. Domin a zamanin kafin musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har ya ɗauke shi yayi tabanninsa, ya mai da shi kamar ɗansa.
Har ya gaya wa mutane daga yau wannan ya zama ɗana, har ma aka daina ce da shi Zaid dan Harisa, an ce Zaid dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda manzon Allah ya kaunace shi. Saboda haka ake kiransa Zaid dan Muhammad. Hatta nazala fil Qur'an, har Allah ya saukar da aya cikin Alqur'ani, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kira mutane kowa da sunan mahaifinsa, wannan shine mafi adalci a wajen Allah. Kada a kira wani da sunan mahaifin wani, mahaifin da ya haife ka da shi za a kiraye ka. Haka Allah ya umarni. Sai aka daina cewa shi Zaidu dan Muhammad, sai aka ce Zaidu dan Haritha, aka mai da sunansa zuwa ga mahaifinsa. Kaga saboda yadda manzon Allah ya kaunaci wannan ba Allah, har ma yayi ya mai da shi ɗa gare shi, wanda ya samu babban matsayi ƙwarai da gaske. Ko manzon Allah yana kaunarsa kamar yadda hadisi na gaba zai bayyana mana. Ba fi fadail Zaid ibn Haritha wa Usama ibn Zaid, babin da yake bayanin falala ta Zaid dan Haritha da kuma ɗansa Usamatu dan Zaid. An Ibn Umar radiyallahu anhu, daga Abdullah Ibn Umar Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa huwa alal minbari, wata rana yana kan minbari yana huduba, ya ce in tat'anu fi imaratihi, yuridu Usama ibn Zaid, faqad ta'antum fi imarati abihi min qablihi. Yana magana lokacin da ya nada Usama. Usama yana ɗan shekara 18. Manzo Allah ya naɗa shugaba akan wata runduna mai girma, rundunar da ta haɗa manyan mutane irin su Abubakar da Umar. Duk suna cikin manyan manyan sahabbai. Amma Usama aka naɗawa shugaba. Manzo Allah ya naɗa Usama a matsayin shugaba a cikin wannan runduna. To wannan ya ɗan sosa zuciyar wasu daga cikin mutane. Me yasa? Saboda suna ga Usama yaro ne ƙarami. Suna ganin kuma ai mahaifinsa ‘yantaccen bawa ne, maula ne. Saboda haka suna ganin su tun da Laraba suna da alfahari da dangantaka, suna ga bai isa ya yi wannan shugabancin ba. Shi yasa ma manzo Allah sallama lokacin bayan ya rasu da aka zo magana akan wanda zai jagoranci al'umma, Umar dan Khattab yake gaya wa mutanen Madina, su ne Ansar, wanda Ansar mutanen Madina akwai kabila ta guda biyu ta Larabawa, su ne Banu abin nan Najjar ko mutanen Madina, kabilu guda biyu na Madina su ne wane ne? Banu mutanen Madina, Ansar, mutanen da manzo Allah ya tadda a Madina, ai kabila ce guda biyu, Al-Aus wal Khazraj. Al-Aus lokacin da bayan manzo Allah ya wafati sallallahu alaihi wasallama, ana magana wa zai jagoranci, suka ce to ai garin mu ne, mu karɓe su a matsayin baki, saboda ka tunda manzo Allah ya kuma ga Allah mu ya cancanta mai jagoranci. Sai ya ce a'a, Umar yake gaya musu, ya ce wallahi Larabawa ba za su yadda da wani shugaba a cikin su ya zamo na bai ɗaya ba in ba daga Qurayshawan Makka yake ba. Dan me? Saboda suna ganin Qurayshawan Makka suke kula da ɗakin Ka'aba, dama suna darajar su, su ake ganin manya a cikin Larabawa. Amma in an ɗauki wani ba su ba, su kai saba masu ce dama ai bai da wasu daraja, saboda kowa yana ganin matsayinsa da darajarsa. Ɗabi'ar Larabawa ce. Kuma abin da zai baka mamaki, dama ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga cikin munanan ɗabi'u da za su saura har zuwa tashin alkiyama shine wannan ɗabi'a din, at-ta'nu fil ansabi ko wal menene, daga cikin abin nan ɗabi'un da za su yi wanzu wanda Laraba za su tafi akai har tashin alkiyama shine alfahari da dangantaka da kuma sukar dangantaka wasu. Har yanzu da muke magana a ƙasar Larabawa akwai inda Balarabe sosai fa bai isa je nemi aure ba, sai a ce daga wata kabila yake. Har yanzu suna ɗabi'a ta kabilanci, sai a ce kai wannan daga kabila kaza, ai bai isa ba ya aura daga wannan kabila. Yanzu da ake magana ƙarshen duniyar nan da yanzu ma da ba a san wata kabila, amma su har yanzu suna da wannan ɗabi'a. To kaga wannan mummunar ɗabi'a ce. Sai manzon Allah ya naɗa Usama, a'a, dan Zaidu a matsayin jagora na wannan runduna. Wasu suna ganin dan me za a naɗa shi alhali ɗaya yake ga wanda yake bawa da aka yanta maula kenan. Sai manzon Allah ya huɗu ba yake cewa idan kun yi suka dangane da Usama da na naɗa a matsayin jagora, faqad ta'antum fi imarati abihi min qabli. Ai da ma mun naɗa mahaifinsa a matsayin jagora, amma kun yi suka tun wancan zamani na baya. Shi ma mahaifin nasa ai kaga maula ne da aka yanta. Sai manzo Allah ya ce wa aimullah, na rantse da Allah, in kana la khaliqan laha, ya dace yayi jagoranci, wato ya dace a bashi jagora. Wa aimullah, manzo Allah ya ce na rantse da Allah, In kana la ahabban nasi ilayya, shi wannan yana cikin mutanen da na fi so, inji manzon Allah. Kuma shi wannan Usama, ai inna hadha laha la khaliq, ya dace shi ma yayi jagoranci. Yuridu Usama ibn Zaid. Wa aimullah, manzo Allah ya ce na rantse da Allah, in kana la ahabbahum ilayya min ba'dihi, kuma wannan shi na fi so bayan mahaifinsa. Shine mahaifin shine Zaidu dan Harisa, shi kuma wannan shine Usamatu dan Zaidu. Fa usikum bihi, saboda haka in ne muku wasiya da shi wannan, fa innahu min salihikum, domin yana cikin mutanen kirki a cikin ku, ku bi abin da aka ce an naɗa shi, ku yi masa da'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah ya wafati, rundunar bata tafi ba, bata fita ba. Shi yasa lokacin da Abubakar ya hau jagorancin musulmi, sai aka bashi shawara cewa ya Abubakar, ko zaka canja Usama tunda yanzu manzon Allah bashi na a matsayin jagora? Sai ya ce wallahi ba zan canja wanda manzon Allah ya naɗa shi ba, shi ne zai jagoranci aje wannan yaƙin. Shi ko ya fita da rundunar wannan yaƙin. To kaga ya kiyaye wasiyar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Domin dama manzon Allah ya ce ya nemi muku wasiya, fa usikum bihi, dan me ya ce? Fa innahu min salihikum, yana cikin salihan bayi cikin ku. Kaga wannan hadisi yana daga cikin wato manƙaba da daraja da waɗannan bayan Allah guda biyu suka samu, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa shi Zaidu dan Haritha yana da daraja, kuma manzon Allah yana kaunarsa, haka ma ɗansa Usama dan Zaid. Kuma kar ku manta mahaifiyar Usama ita cewa Ummu Ayman, wadda aka bayyana matsayinta a baya can cikin hadisi da ya gabata. To baki ɗaya suna da daraja da falala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana matsayinsu da darajarsu a musulunci. Ba fi fadail Bilal ibn Rabah maula Abi Bakr Siddiq, babin da yake bayanin falala ta Bilal ibn Rabah, shine maulana Abubakar Siddiq. Abubakar shine ya sayi Bilal a Makka farkon musulunci da ya musulunta, ana yi masa azaba, ya saye shi kuma ya yanta shi. Shi yasa ake cewa da shi maulana Abubakar As-Siddiq. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kara masa yadda, kala yake cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce li Bilal, ya ce ga Bilalu, inda salatil ghada, wata rana a sallah ta rana, alghada ko kuma sallar safiya, bayan sallar asubahi kenan, salatul ghada, bayan sallar safiya, ya ce da Bilal, ya Bilalu, ya kai Bilal, haddisni bi arja amalin amiltahu, ka bani labari dangane da wani aiki da ka aikata wadda kake fata cewa ka samu wato aljanna ko kuma daraja akan wannan aiki. Arja amalin amiltahu indaka fil islam manfa'a, wadda kake ji zai amfane ka a musulunci. Wani abu kai wanda kake sa rai cewa lalle zai maka amfani wanda kai a musulunci. Fa inni samitu al-lailata, a daren jiya na yi mafarki kuma na ji khashfan alayka bayna yadayya fil janna, motsin tafiyarka, takalmanka a gidan aljanna. Nayi mafarki na ji ga ma a gidan aljanna, na shiga aljanna na ji takun kafarka jiya a gidan aljanna cikin dare. Qala Bilal, sai Bilal ya ce ma amiltu amalan fil Islami arja indi manfa'a, ni dai bana iya tuna wani aiki da na yi a musulunci wanda nake fatan in samu amfani da wannan aiki, min anni, cewa ni la atatahharu tuhuran, la atatahharu tuhuran tamman, ban taɓa yin alwala ba cikakkiya, fi sa'atin min lailin wala nahar, a wani lokaci na rana, na yini ko na dare, illa sallaitu bidhalika at-tahur ma kataba Allahu li an usalli, face sai na yi sallah da wannan alwala abin da Allah ya hore min ya rubuta min in sallata. Ban taɓa alwala ba sai na yi sallah da wannan alwala ɗin. To wataƙila wannan nake jin zai sanya in samu wannan matsayi a gidan aljanna. Wannan aikin farilla ne? Nafila ne. Amma ai ka duba yadda ya lazamci aikin, yadda ya riƙe aikin da gaske. Da aka tambaya me kake ji zaka shiga aljanna saboda shi? Ka akwai ayyuka na wajibi da yawa, farillai, amma dai wannan abin ya ce to in ma ina da tsammanin wani abu wannan dai nake ji. Ban taɓa alwala ba face sai na yi sallah da wannan alwala. Wannan shi ake cewa abin nan nafila da abin nan za a yi saboda alwala. Sallah ce saboda alwala ake yin ta. Ashe idan mutum ya alwala ya halatta yi me?
Yayi nafila bayan ta, suna cikin salawat wanda ke zawatu mai al asbab. Duk lokacin da kaga dama ka iya yin sallah da alwala, indai kai alwala a kowace sa'a ta rana ko ta dare, ko da ko lokacin da aka hana yin nafila ne, domin wannan nafila ana yin ta ne saboda wannan alwala din. Kaga tana da sababi kenan. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ba da kar ka yi lokacin me da aka hana nafila, sai ya ƙyale shi. Bal ma ya nuna cewa lalle wannan aiki yana da me, yana da girma, domin gashi Bilal ya shiga aljanna saboda shi. In dai kai alwala, kai raka'a biyu ko fiye da haka saboda wannan alwala, saboda wannan alwala. Kaga wannan yana cikin sallar da ake yi in an yi alwala, kuma ana samun ga dai Bilal irin darajar da ya samu saboda wannan alwala da ya kiyaye. Duk lokacin da ya alwala sai ya yi mata nafila, sai ya yi sallah dalilinta. To wannan yake da nuna muhimmancin mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye irin wannan ainihin wato aiki na alheri. In kai alwala, yi ƙoƙari ka yi me, ka yi raka'a biyu da wannan alwala don ka samu wannan daraja. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Za mu dakata nan saboda lokacin, insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu dora inda muka tsaya. A subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.